To magana inna ma yuridullahu kuma ta zo a gudi yawa. Ciki ga littattafan da ta zo a ciki akwai Musnad kenan na al-Imam Ahmad ibn Hanbali, al-Imam Ahlus Sunna kenan. Akwai as-Sahihul Jami'u na Muslim mai daraja ta biyu a saha wajen Ahlus Sunna kenan. Akwai sa Jami'u Sunani na Tirmidhi, akwai As-Sunanul Kubra da Al-Hasa'is na Nasa'i, duka biyun littafansa ne, da Musannaf na Ibn Abi Shayba, At-Tafsir al-Ma'sur na Ibn Abi Hatim, Jami'ul Bayani fi Tawil al-Qur'an na Imam Mufassirin wa Shaykhuhum at-Tabari, akwai At-Tafsir al-Kabir na Ibn Mardawayhi, Kitab Sunna na Ibn Abi Asim, Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, Al-Kamil na Ibn Uday, Mustadrak na Hakim, As-Sunan al-Kubra na Baihaqi, Jami'u Sunan na Daraqutni, Tarihi Damascus na Ibn Asakir, har zuwa ƙasa irin sun Majma'u Zawahid wa Manba'ul Fawaid na Haisami, zuwa At-Tafsir al-Azim, Tafsir al-Qur'an al-Azim da Al-Bidaya wan Nihaya, duk magana ta zo a cikin su. Hakan sa Ad-Durrul Mansur na Jalaluddin Suyuti da waninsu ba, duk sun kawo wannan magana. Wannan ta'arifin kenan wanda ya zo da wannan sigogi daban-daban na inna ma yuridullahu. Kuma an jamharatun min wata sahaba, sahabban kuma suka zamto zababbun sahabbai wanda sanannu ne, ba sa buƙatar tarjama kenan a kansu, ba sa buƙatar bincike akan tarjama su, irin su Ummul Mu'minin Ummu Salma, irin su Ummul Mu'minin Aisha, irin su Sayyida Shababi Ahlil Janna, Al-Hasan wal Husaini, duk an rawaita daga gare su, irin su Ja'far ibn Abi Talib, irin su Sa'ad ibn Abi Waqas, irin su Abdullah ibn Abbas, irin su Abi Sa'id al-Khudri, irin su Bara'u ibn Azib, irin su Umar ibn Umm Salama, irin su Abul Hamra, irin su Wasilat ibn Asqai. Duka wa'annan ta kansu aka rawaita, da ma wasu wa'annan yawa. Kullu ha'ula'i zakaru anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama indama nazalat alaihi ayatu tadhhir, dukkan su sun haɗu kan wannan bayani kenan. Yayin da ayatu tadhhir ta sabka akan manzon Allah, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira, sadda ta sauka, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce ta 33 cikin Suratul Ahzab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fassara wannan aya sai ta bambanta da sauran yadda yake fassara ayoyi, ya ce ga ma'anarta a cira ba haka nan ba, sai aka fassara ta fiye da hikima kenan. Sai aka ji kawai yana cewa ud'uli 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 ud'uli, ku kira mun, ku kira mun, ku kira mun. Nana Safiyatu bintu Huyay Ummul Mu'minina tace sai muka ce masa man ya Rasulullahi, duk gidan ya rikici. Kawai aka ji yana a kirayo mun, a kirayo mun, a kirayo mun. Iyalan manzon Allah suka ce wa za a kirayo maka ya Rasulullah? Wannan jan hankali ne kenan irin na ƙwararren mai kira cikin hikima gogagge Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Man ya Rasulullah, suka ce wa za a kirayo maka? Ƙale ya ce ahala baiti, ‘ya'yan ɗakina, ahalil baiti za a kirayo mu. Kuma wannan yana faɗa ne a gidansa, kuma wa yake faɗa ma matansa, yake cewa su kirayo masa ahalil baiti, duk dan ya fito da abin suwa wannan aya ta inna ma yuridullahu ta sabka a kansu. Yace ud'uli a gidansa. Daga nan tace sai ya ce ud'uli aliyan wa Fatimata wal Hasana wal Husaina. Suwaye Ahlul Bait? Yace Ali da Fatima da Al-Hasan da Al-Husain, ku kirayo mun su alaihim assalam. Falamma ja'u, yayin da suka zo, ajlasal hasanaina ala fahzai.
Sai ya zaunar da Sayyidi Al-Hassan da Sayyidi Al-Husaini akan cinyoyinsa. Wa ajlasa Aliyan wa Fatima bayna yadayhi, ya zaunar da Sayyidina Ali radiyallahu anhum a damansa, Sayyidatuna Fatima a hagunsa. A lokacin da ya zaunar da su, sun majalla lahum bikisa'in lahu haibariyin, sannan sai ya lulluɓe su gaba ɗaya da barwansa saƙa Haibara. Summa akhraja yadahu min tatihi, sai ya fito da hannun shi ta ƙarƙashin bargo, wa alwa biha ila sama'i, ya daga su sama, ya lankwasa hannuwansa suka kalli sama yadda mai addu'a yake yi. Daga ciki ya huddo su ya lankwasa su suka kalli sama, ƙa'ilan yana mai cewa Allahumma ha'ula'i ahali. A wata ruwaya kuma ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti wa hasati. A wani lafazin Allahumma ha'ula'i ali Muhammad. A wata ruwaya Allahumma ha'ula'i ahli baiti wa ahli baiti ahaqqu. Ya Ubangiji, wa'annan su ne ahli baiti na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Ubangiji, ahli baiti na su ne a haƙu da tadahiri na wannan aya, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tatheera. Yace wa'annan su ne a haƙu da ka tsarkake su. A wata ruwaya Allahumma haula'i ahli wa ahlu baiti fa'azib anhum rijsa wa tahhirhum tadhira. Qalat Ummu Salama, Nana Ummu Salama tace fa'adhaltu ra'asi wa qultu wa ana ma'ahum ya Rasulullah, sai na shigar da kaina, na tusa kaina, na ce ya Rasulullah, ni ma ina tare da ku. Ƙale ya ce innaki ila khairin, kina kan alhairi zuwa alheri, innaki ila khairin, kina zuwa alhairi. A wata ruwayar qalat Ummu Salama, uwal mu'minina na Ummu Salama tace me yasa aka keɓance ta ma wai da ambato a ɗakin ta abin ya faru. Farafa tilkisa ala adkhula ma'ahum, sai na ɗaga bargon dan in shiga ciki in jina na Ummu Salma. Fa jazabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yadi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fizge shi daga hannuna. Wa qala innaki ila khairin, ya ce kina zuwa ga alkhairi, Allah zai mishe ki. A wata ruwaya tace fa qultu ya Rasulullah ana min ahli baiti, ni ma ina cikin ahli baiti wanda kake mu wannan addu'a. Fa qala ya ce inna laki inda Allahi khairan, ya ce kina dai da alheri babba a gun Allah, amma baki shigo a cikin wannan bargon baki a ciki. Fawajistu annahu qala na'am, tace ne burin ina ma ya ce i, laqala ahabba ilayya mimma tadlu alayhi shamsu wa taghrub, da na fi son wannan da duk wani abu da rana ta haska ko mai tsadarsa ko ta faɗi a kan shi. A wata ruwayar Allahumma ya Ubangiji inna haula'i ali Muhammadin faj'al Allahumma salawatuka wa barakatuka ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama ja'alta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun. A wata ruwayar ya ƙara da wannan kenan akan waccan addu'a. Kun ji dai jama'a, haka za fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a Ummul mu'minin sayyidatina Ummu Salma. Kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa uwarmu matarsa, kuma burgaman sirrinsa kenan. Nana Ummu Salma tana cikin burgamai amintattu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aje kowane sirri da ita, gaba take ma da su Huzaifatu bil Yamani. To Nana Ummu Salma kenan tace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cikin wannan ayat ta inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata innaki ila khair. Tace ya Rasulullahi ina cikin Ahlul Baiti. Yace mata innaki ila khair. Tace ne burin da ya amsa mini, da na fi son wannan abun daga dukkan wani abu wanda rana ta haska, daga mafudarta inda take fitowa zuwa inda take faɗuwa.
To nan me take nuna kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amsa mata ba. Don haka wa'anda suke cewa Imamu na Ali bin Abi Talib, Al-Hassan da Al-Husaini ba sa cikin Ahlul Bait, ayat tsarki ba kansu ba ta sauka, muna ce musu a tuba ga Allah. Wani dalili ne ya wuce wannan? A gidansa ya ce ud'uli a san da ayat ta sauka, yana a ɗakin Nana Ummu Salma, ya ce ku kirayo mun su, ku kirayo mun su. Aka cewa za a kirayo ya Rasulullahi? Ya ce Ahlul Baiti. Matan shi suna nan suka tambaye shi su waye Ahlul Baiti, ya ce ud'uli Aliyan wa Fatimata wal Hasana wal Husaini. To suka zo ya lulluɓe su, ya ce Allah wa'annan su ne ‘'ya'yan gidana, su ne Ahlul Bait na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata daga cikin matar shi na Ummu Salma, Allah ƙara masa yarda, da matansa dukkan Allah ƙara musu yarda, ta so ta shiga a ciki, ya fizge bargon, faja zabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yadi, ya fizge bargon daga hannu. Bayan ya fizge ta ce ya Rasulullahi ina cikin Ahlul Baiti? Yace ba kya cikin wannan aya, ke dai matan Annabi ce, innaki ila khairin, innaki min azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kina kan alhairi domin ke matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, amma ba kya cikin wannan. Dan haka kun ji duk wanda zai ta ihu to sai je ya ta ihu, amma haƙiƙanin gaskiya ga yadda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tabbatarwa suwaye Ahlul Baiti. Ruwan mutum ya karɓa, ruwan mutum ya ta zage zage zagi, ba za mu hana ku iya zagi ba, amma mu abin da aka koya mana huddo maraju'u da littafai da lambobin hadisai a bawo. In kuma wannan sahabban da muka zana duk 'yan shi'a ne, sai ku gaya mana.